Shin kin san cewa cutar daji na nono tana iya warkewa idan an gano ta da wuri? A cikin wannan bidiyo za mu bayyana yadda za ki iya gano alamu da kuma matakan kariya don ki zauna cikin ƙoshin lafiya. Salamu alaikum ‘yan uwa, barka da zuwa ga sabon bidiyon mu a shafinmu na lafiyar yaranmu. A yau muna magana ne akan wani abu mai matuƙar muhimmanci, wato ciwon sankarar mama, wato ciwon daji. Wannan bidiyon yana da muhimmanci ga dukkan mata, musamman a yankin arewan Najeriya. A lokacin da nake da shekara 25, wata ƙawata ta zo ta sanar da ni cewa ta gano wani ƙulli a nononta. Daga farko ta yi tunanin ba shi da muhimmanci, amma bayan wata guda sai ta ga yana ƙara girma, sai ta yanke shawarar zuwa asibiti, inda aka tabbatar da cewa tana da cutar daji na nono. Abin mamaki shine, da a ce ta je duba lafiya tun da wuri, da zai zo mata da sauƙi kuma maganin ya yi tasiri sosai. Wannan labarin ya koya mini muhimmancin sanin jikina da duba lafiyata akai-akai. Shi yasa a yau zan yi muku bayani kan yadda za mu lura da jikinmu don gujewa irin wannan matsala. Za mu tattauna game da alamomin ciwon nonon mama da kuma dalilin da yasa yake da muhimmanci mu fahimci cutar da wuri. Ciwon nonon mama yana ɗaya daga cikin manyan cututtuka da ke addabar mata a duniya, ciki har da ƙasar mu Najeriya. Amma idan an gano shi da wuri, zai taimaka wajen shawo kan cutar. Yanzu bari mu fara da duba abubuwan da za mu kula don gano alamomin cutar da wuri. Ga wasu daga cikin alamomin da za su iya nuna kana ɗauke da wannan cutar ko kuma baka ɗauke da ita. Ga wasu daga cikin alamomin da za su iya nuna kana ɗauke da sankarar mama. Na farko shine ƙullutuwa ko kuma kumburi a nono ko kuma ƙarƙashin nono. Na biyu, canji a fatar nono, kamar fata ta yi kaushi ko ta yi kama da lemu, orange kenan. Jin zafi ko raɗaɗi a jikin nono, canji a girman nono ko kuma siffar nono ba tare da wani dalili ba, fitar ruwa ko jini daga nono ba tare da shayarwa ba. Idan kun ga ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, yana da matuƙar muhimmanci ku je asibiti ko kuma ku tuntuɓi likita, domin gano cutar da wuri yana taimakawa wajen samun nasara a lokacin magance ta. A wannan rana ta Cancer Awareness Day 2024, muna miƙa gaisuwa da ƙwarin gwiwa ga 'yan uwanmu na arewa da ke fama da ciwon dajin mama. Duk da wahalar da cutar ke haifarwa, ku sani cewa ba ku kaɗai ba ne. Muna tare da taimakon iyalanmu, abokai da kuma ƙwararru. Akwai fatan samun lafiya insha Allahu. Matan arewa, mu haɗu da juna, mu yi gwaje-gwaje lokaci zuwa lokaci, domin lafiyarmu ita ce jigon rayuwarmu. Kada mu ji tsoron yin tambaya ko kuma neman taimako, domin yin haka babban haɗari ne. Ka tabbatar kun duba lafiyanku, ku kula da lafiyarku shine jigon rayuwanku. Ku kasance tare da mu a lafiyar yaranmu domin samun ƙarin bayani akan lafiyarku. Ku tabbata kun danna subscribe, ku yi comment a ƙasa don raba labaranku ko kuma faɗin ra'ayoyinku ko tambayoyi akan sankarar mama. Muna tare da ku a kowane lokaci. Muna gode muku da kallon wannan bidiyo. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya da kuma ƙwarin gwiwa. A taƙaice, ga manyan abubuwa da ya kamata ki tuna. Na farko, ki kula da alamun farko na cutar dajin mama, kamar kulli ko kuma canje-canje a nononki. Na biyu, kada ki yi jinkiri. Da zarar kin lura da wani abu ba daidai ba, ki maza ki je asibiti domin a duba lafiyarki. Ka'idar ita ce, idan an gano cutar da wuri, za a samu sauƙi kuma za a samu waraka cikin yardar Allah, kuma za ki iya ceton rayuwarki cikin sauƙi. Sai mun haɗu.